A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ni ban cika son korafi. Korafi, korafi, ki ta korafi. Shikenan yanzu dan an gana tsufa komai nawa ya saki, shikenan an ba an tsane ka, dan an je an auro 'yar zamani shikenan kaza kaza kaza. Sai da aka gama komai aka ga aka ka tara yara, ai lokacin da aka auro ka da ƙuruciyarka me ba ka da shi, waye waye, me ya mutu, waye ya tashi, wa aka ɗaure, wa aka. Ki gama ƙorafin naki, laifinki ne. Lokacin da ake gaya miki cewa ki gyara kanki, ba ki gyara kanki ba. Lokacin da ake ce miki kin haihu ɗaya, kin haihu biyu, kika kama ɗaurin ƙirji, kika bar kanki talaɓaɓiya, duk inda zaki je taɓar taɓar taɓar, kan nan ba kitso, hannun nan ba ƙunshi, duk kika lalata kanki. Ke a yanzu me to me kuma me haihuwa ka ɗaya, haihuwa ka biyu, me? Ba haka mace take ba. Maƙwabtanmu sun ishe ku ishara. Maƙwabtanmu sun ishe ku ishara. Kaga 'yar shekara 50, hantsan nan dam, fatan nan masha Allah barakallah. 'Yar shekara 50, wallahi 'yar shekara 55, 60 sun sha zuwa ni wajena kan gyaran jiki. Maƙwabtanmu wanda ba ma addininmu ɗaya ba, amma ke shekara ki 30, haihuwar ki uku, amma duk kin fi kin ragwargwabe. Daga an magana ki ce to kuma me, to ga yana ya je ya ɗauko 'yar fara, 'yar jami'a, tana gyara jiki, tana ƙanshi, bakinta na ƙanshi duk lokacin da ya zo, kanta ba ta barin shi da datti duk yadda za ta yi. Sannan jikin ta gyara shi, gashi ba wai wani kuɗi ke akwai ba, amma ta iya kayan haɗi na yadda za ta gyara jikinta, irin su sabulun salon nan, irin su waye, ta haɗa ta riƙa gyara jikinta. Sai ki ce an wulaƙanta ki, sai ki ce an tozarta ki. Ba askin hammata, ba askin gaba, ba gyara gaba, ba dole a samu matsala ba. Mata, ku gyara kanku. Gyara shi ne zai dawo miki da martaba, shi zai dawo miki da mutunci, shi zai dawo miki da kima. Wallahi akwai wani abokinmu, wallahi yarinya ya je ya auro, duka haihuwar ta biyu. Yarinya Allah ya mata sura, alhamdulillah, masha Allah, barakallah. Amma wallahi tun da ta haihu biyu gaba ɗaya ta mutu ragwargwabe. Gashi yana santa shi kuma gashi irin mutanen ne masu son ƙawa, masu son sutura, masu son kaza, zai je ya siyo mata ya kawo, amma ba wani amfani. Ya tsallake ya je ya auro wata. Wallahi idan ita wannan uwar gidan kyanta, wallahi sai a kasa kyanta 10, wallahi sannan ita amarya za ta iya ɗaukan kashi ɗaya kyan waccan da siga da sura da Allah ya mata. Ta yi kwalliya ita amaryar da za a yi auren. ‘Yan uwar uwar gida, uwar gida, ‘yan uwanta can gabacin Najeriya ne, ba zan faɗa muku garin ba. Wallahi suka ji labarin za a yi mata kishiya. Kafin auren da sati ɗaya, da ƙanwar uwarta da yatta da wata 'yar uwarta su uku suka duro garin Kaduna da Ghana must go. Suka zo suka same ta yadda take, suka ce au haba, dole wane ya ƙara aure, haka kika zama, haka kika koma. Wallahi a cikin sati ɗayan nan da suka fara gurzarta, wannan ta kama fuska tana gurza, wannan ta kama kafa, wannan ta kama jiki. Dama da haskenta masha Allah. Wallahi wannan abin a Kaduna ya faru, kuma a kusa da ni abin ya faru. Wallahi kafin sati ɗayan nan, in ko ga yadda suka mai da yarinyar nan ranar ɗaurin aure, abin da zai baku mamaki, wallahi tallahi da suka turara ta, dama an zo mata da wasu ɗinkuna, ta sha ɗinkin nan. Wallahi tallahi da ya zo, da aka dawo daga wajen ɗaurin aure, Ya dawo ya ganta. Ba abin da ya fito daga bakin shi sai dai ya ce, "Wacce Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa tsakanina da ke. Dama kin san ki za ki iya gyara jikinki, za ki iya dawo kaza kaza ka tafi da kyau. Wa yake magana wata amarya? Amma kika bi duk kika wulaƙanta kanki, ba irin abin da ban gaya miki na gyaran jiki ba." Aka ta bashi haƙuri. Wallahi ta ninka amaryar so 50 kyau a ranar ɗaurin auren. ‘Ya'yanta uku. Ku gyara. Magana da ake gaya muku maza, mu maza haka muke. Duk inda gyara yake da ƙamshi haka yake. Ɗakin ki ya riƙa ƙamshi, bayin ki ya riƙa ƙamshi, sannan jikin ki ya riƙa ƙamshi. Idan mai gidanki ya zo yana saduwa da ke, ya riƙa jin ƙamshi. Gaban ki, ki dabaru yadda za ki riƙa matsa gaban ki. Kar ki bari gaban ki ya buɗe. Sai dai in abu ya kai la haula. Wannan ba yadda kika iya. Kar ku bari gaban ku ya buɗe mata. Kar ku kuskura. Duk yadda za ku yi ku gyara gaban ku shine ma bari in ba ku wani sirri yanzu. Amma zo gaba. Wannan taimakon da na taɓa ba da shi, ku je ku riƙa jarraba shi. Garin ko ganyen, gari ko ganye na wannan me yake da suna, kun ga kun sa na manta saboda surutu na. Garin ganyen magarya ko kuma ganyen magaryan, sai ki samu kuma bagaruwa kamar sili 3 ko ɗanya ko busasshiya, sai a haɗa da garin ko kuma da wannan, da garin ko kuma da ganyen. Sai ki haɗa su a tukunya sai ki zuba. Ki ɗebo kamar rabin ko kuma cokali ɗaya na garin lalle sai ki zuba. Ki ɗan ɗebo gishiri haka kaɗan ki barbaɗa sai ki dafa. Ki dafa, in kin dafa ki same shi kamar wani baho ki juya ruwan. Misali cokali 3 babba na garin bagaruwa kamar sili 3 ko 4, cokali ɗaya na garin lalle, gishiri haka kawai za ki ɗan dako shi kaɗan ki zuba. Ya ishe ki galan ɗaya sai ki dafa. Ki riƙa zukumi a ciki. Ki riƙa tsugunawa. Bacin kin tsuguna, bacin kin gama tsugunawa sai ki samo kanumfari kamar ƙwarori haka ba su wuce biyar ba ko bakwai. In garin ne rabin ƙaramin cokali sai ki zuba a garwashi. Bacin kin fito daga wancan ruwan sai ki riƙa hayaƙin sai ki riƙa turara gaban ki da shi. Bacin kin turara ki ɗan samu muski ki ɗan goggoga. Ki ci gaba da yin wannan. Wannan haɗin yakan tsuke gaban mace duk buɗewar shi kuma zai sa ƙanshi ya riƙa tashi a gabanki. To abin da ake so a ɗora ku a kai kenan. Ki ci gaba da wannan haɗin. Za ki samu taimako in Allah ya yarda. Duk yadda gabanki ke buɗewa zai matse. To kina haka ai za a samu dace. Amma ki bi duk ki kwararraɗe sai mutum ya je ya gano 'yar yarinya kuma ku zo kuna tada hankali. Ku ne za ku gyara. Kuma sannan ku maza ku taimaka musu wajen gyara. Don wani lokaci su ma mazan har da laifinmu. Mu ma 'yan biris ne. Wata za ka ga tana ƙoƙari kuma baiwa Allah amma shi kuma bai gani. Kuma ana samun wannan matsala. Ta yi kwalliyar, ta yi kitson, ta yi ƙunshin, ta zo za ta kawo mai abinci ta ɗan sa ɗan kwalin ta ɗan ture wai don ya ga kitson. Ta zo tana magana tana taka da hannu domin ya ga ƙunshin shi ba abin da ya dame sa. To kaga wannan kana sace mata gwiwa kenan. Kana sace mata gwiwa. Irin wannan shine ko da gaba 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 ka zo ka ji karatu ko ka yi wani abu kana so kuma a kwalliyar ka riga ka yi mata wani irin training na yadda ko da ta ji ta yi abin da ya kamata ta yi na kwalliyar ba ka yabawa ba ka gani sai ka zama discouraged, ba ta iya komai kuma. To kuma sai mun taimaka. Idan suka ce suna son abu a taimaka a ba su. Idan suka ce ga abin da suke ciki a taimaka a kawo abin da ya kamata a gyara. Gyaran ka ne gyaran ta ne. Allah ya sa mu dace. Ni dai amma ban san ƙorafin nan. Eh, wani ne wata ce ta kawo min ƙorafi shi yasa ne wannan zazzagar. Kuma zazzagar gyara ne a kan ku. Allah ya ba ku ikon gyara. Kar manta da subscribe da share da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.